Masu saurare, Assalamu alaikum. A 'yan makonnin nan ne aka samu ɓullar wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa a yankin arewacin Najeriya. Ya zuwa yanzu sun kashe mutane masu dama a jihar Sokoto makwabciyarta da Kebbi. Sai dai hukumomi sun ce mayaka ba su zo a sa'a ba, domin kuwa an shirya musu. Su wane ne Lakurawa, daga ina suke, kuma ta yaya za a daƙile su? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirin namu na wannan lokaci tare da ni Mai Masana Abdulmumin. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai Zulaiha Abubakar ta gabatar da takaitattun labaran duniya.
Cece kuce ta ɓalle tsakanin Ukraine da Jamus bayan shugaban gwamnati Scholz ya yi magana da Putin ta wayar tarho. Shugaba Zelensky ya ce tattaunawar shugabannin biyu za ta iya buɗewa sauran jagorori ƙofar mu'amala da Putin. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta bayyana wayar a matsayin yunƙurin sulhu. A tattaunawarsu ta farko a shekaru 2, Mr. Scholz ya nemi Moscow ta cimma yarjejeniya da Kyiv don a samu zaman lafiya wato mai ɗorewa. Ya kuma ƙara da cewa wato Jamus za ta taimaka wa Ukraine a yaƙin da take da Rasha idan har buƙatar hakan ta taso. Ministan 'yan sanda a Afirka ta Kudu, Senzo Mchunu, ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake don a bari masu haƙar ma'adinai su fito daga ƙasa ba tare da an kama su ba. Shugabannin al'umma a yankin sun buƙaci ministan 'yan sandan ya janye 'yan sanda daga Stilfontein, inda ake daina haƙar ma'adinai, la'akari da yadda rayuwar masu haƙar ma'adanan ke fuskantar hatsari. Iyalansu sun ce sama da mutane 4,000 ne a ƙarƙashin ƙasa. To amma 'yan sanda sun ce mutane 400 ne kawai a ƙarƙashin ƙasar, kuma wasu daga cikinsu na ɗauke da bindigogi. Honduras ta ayyana dokar ta ɓaci bayan ruwan sama mai ƙarfi da guguwa sun haifar da ambaliyar ruwa a arewacin ƙasar. Cibiyar kula da guguwa ta Amurka ta yi gargaɗin wasu yankunan ƙasar za su fuskanci ruwan sama mai ƙarfi a mako mai zuwa. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce tana binciken babban jami'in wani otel a Italiya wanda ya hana wasu ma'aurata 'yan Isra'ila kama ɗaki, tare da bayyana su a matsayin waɗanda ƙasarsu ta aikata kisan ƙare dangi. Ƙungiyoyin Yahudawa sun zargi otel ɗin da yi wa Yahudawa kalaman ɓatanci. A baya-bayan nan ana samun rahotannin cin zarafin Yahudawa a Italiya. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ke Zulaiha Abubakar Kibiya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma sai abin da shirin ya kunsa. Kamar yadda watakila aka ji tun daga shimfiɗar shirin cewa shirin namu na yau zai mayar da hankali ne kan matsalar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa da suka bulla a yankin arewacin Najeriya. Ya zuwa yanzu dai Lakurawa sun kai hare-hare biyu, na farko a ranar 10 ga watan Agustan da ya gabata a ƙauyen Kukutau a ƙaramar hukumar Gudu, inda suka yi wa sojoji huɗu kwanton ɓauna suka kashe su, suka kuma tafi da motocinsu biyu. Sai hari na biyu da suka kai a ranar 8 ga watan nan da muke ciki a ƙaramar hukumar Augi, inda suka kashe mutum 15. Wannan yanayi ya haifar da fargaba la'akari da yadda mayaƙan Boko Haram suka soma, ko da yake hukumomin Najeriya sun ce sun tashi haikan domin ganin bayan waɗannan mayaka. To domin tattaunawa akan wannan batu da kuma hanyoyin kawo ƙarshen wannan barazana, mun gayyato baƙi kamar haka. Akwai Munir Fara Girke, wanda ɗan jarida ne da ke bin diddigin ayyukan 'yan bindigan a jihohin Kebbi da Sokoto da kuma Zamfara. Akwai Honorable Bello Isa Ambarura, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ilela da Gwadabawa a jihar Sokoto. Akwai kuma Dr. Bulama Bukarti, mai nazari kan harkokin tsaro a yankin Sahel, wanda kuma ya taɓa yin bincike kan ƙungiyar ta Lakurawa a baya, zai kasance tare da mu ta wayan tarho. Akwai kuma Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Akwai kuma masu saurare su ma da zamu tuntuɓe su daga sassa daban-daban ta wayar tarho domin su ba da tasu gudunmawar. To domin fara wannan shiri zan fara ni da Maniru Fara Girke. Manir, kamar idan aka ce Lakurawa, kamar wani irin bayani za ku masu sauraro, su wane ne waɗannan mayaka?
To idan aka ce Lakurawa, duk da na samu masu fassara kala-kala. Asalin su waɗannan Lakurawa ƙabila ce da ake kira Ɗawarik, waɗanda da Larabci kenan haka sunansu yake, Ɗawarik.
Amma mu a nan ƙasar Hausa akan kira su da buzaye ko Abzinawa. Galibinsu ana samun su ne a yammacin jamhuriyar Nijar da kuma arewacin ƙasar Mali da wasu yankuna na Algeria da ƙasashen da ke kewaye da wannan gurin kamar Murtaniya.
Baƙi ne kenan, ba ma 'yan ƙasa ba ne.
Ba 'yan ƙasa ba ne, baƙi ne.
To kamar daga ina suke takamaimi?
To wannan shine mazauninsu na dindindin da suke da shi, amma sun watsu da yawansu galibinsu a ƙasashen Larabawa waɗanda suke arewacin Afirka. Ko ina kika je za ki iya samun su. Sannan galibi harshen da suka fi amfani da shi, sun fi amfani ne da harshen Larabci, sai Faransanci, sai Buzanci. Sannan galibinsu su ne aka rinƙa amfani da su ana training ɗinsu a Libya lokacin tsohon shugaban ƙasar Libya Muhammad Gaddafi, wanda bayan faɗuwan shi ne kusan su ne sojojin da ya rinƙa amfani da su. Bayan faɗuwar shi ne makaman da suke tare da shi wanda suka yi training suka dawo, aka rinƙa rigima da su, suka ayyana ƙasarsu mai zaman kanta ta Azawad wacce take arewacin ƙasar Mali a ranar 6 ga watan Afrilun shekara ta 2012. To daga baya kuma a shekara ta 2013, wanda shi ne rikici da ya zama ko yaƙin basasa a ƙasar Malin ta kusan rabuwa biyu har suka mai da headquarters su a Timbuktu. To a wannan shekarar dai aka samu ƙungiya ta kishin musulunci irin nasu wancan wacce aka kira ta Ansaruddin. Wasu kuma suka ɓalle suka yi ƙungiya ta wacce take ɓangaren Alƙa'ida a wannan duk a wannan yankin. To waɗannan mutanen su ne suka rinƙa yaƙar gwamnatin Mali, har kuma daga baya wasunsu dama already 'yan tawaye ne a jamhuriyar Nijar duk da sun aje waɗannan makaman. Su ne suka rinƙa kwararo mana a wannan yankin a yanzu kenan.
Kamar tun yaushe a binciken da kake kuka fahimci cewa sun soma shigowa Najeriya?
To lokacin da suka fara shigowa a shekara ta 2018, shekara ta 2019, ba suna rako makiyayan da suke fitowa daga cikin Sahara ne, tunda mu nan muna da gandun daji, musamman gandun dajin da ke ƙaramar hukumar Illela wanda ya haɗa da Gudu da kuma ƙaramar hukumar Tangaza, sannan kuma shi ne ya zagaya wanda ya iyaka da jihohin Dosso da Tawa da ke jamhuriyar Nijar, wanda gandun daji ne a wannan gurin. Lokacin an fara wannan harkar sace-sacen dabbobin, waɗannan makiyayan galibinsu wajen makiyaya kala uku ko huɗu ne suke fitowa daga wannan. Akwai waɗanda su ne buzayen wanda muka faɗi, su raƙuma galibinsu suke kiwo. Sannan akwai masu jajayen shanu waɗanda su Fulani ne amma bararu. Sannan akwai kuma masu kiwon ƙananun dabbobi, tumaki da awaki kenan, waɗannan udawa kenan.
To Manir, idan na fahimce ka, waɗannan mutane ne da kake zargi, ko in ce zargi ake cewa Azbinawa ne da buzaye.
Eh.
To kamar mecece manufarsu?
To yanzu tunda sun shigo a wannan lokacin suka rako, ban ƙarashe ba, suka rako waɗannan makiyayan ɗauke da makamai domin su kare waɗannan dabbobin. To bayan sun tafi ba a kuma jin ɗuriyarsu ba sai a cikin wannan watan Afrilun nan na shekara ta 2024, inda suka dawo wannan dazukan da ke gandun daji wanda galibi yana nan yamma da ƙaramar hukumar Illela, shine ya zagayo har zuwa ƙaramar hukumar Gudu da Tangaza. To ba su nuna dai wani abu ba ne suka zo da shi sai daga bayan nan a cikin watan Agusta, kamar yadda kika faɗi, a ranar 10 ga wata kenan, 10 ga watan Agusta, inda suka yi ma sojojin Najeriya kwanton ɓauna a ƙauyen Kukutau, inda suka kashe soja guda huɗu suka kuma ƙona motocinsu guda biyu. To daga nan ne hankali ya fara dawowa a kansu, kasancewa gurin iyaka ne muke da shi. Da kwai can daga jamhuriyar Nijar akwai ɗan Katsari da kuma Bare-bari, da kuma in kika tsallako nan iyakanmu da kwai Maraki wacce take ƙaramar hukumar Gudu. To sannu a hankali abun da ba a saba gani ba, tun daga cikin wannan watan Afrilun da suka zo sun rinƙa korar bandits da suke waɗannan yankunan waɗanda suka mamaye wannan ƙaramar hukumar ta Illela da Gudu da kuma Tangaza. Wannan ya ba mutanen ƙauyukan damar yin Noma har aka kawo ga wannan lokacin.
To ina ga zan sake dawowa gare ka, mu ɗan dakata a nan, bara na je wurin Abdulaziz. Abdulaziz, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barkanmu da.
Kamar ku a gwamnatance, me kuka fahimta dangane da wannan mayaka da ake maganar su Lakurawa?
To, kafin maganar gwamnatance, a matsayina na wanda na yi bincike daidai misali akan wannan al'amari tun kafin shiga gwamnati, zan ɗan ƙara bayani akan abin da shi mai magana na farko ya magana a kai, wanda kuma kusan shi ne fahimtar gwamnati. Wannan ba wai sabon al'amari ba ne kamar yadda wasu suka yi ta yayatawa cewa wata sabuwar ƙungiya, wasu sababbin mutane sun
Kamar shi ma ai ya ce haka, ya ce kamar sun
Eh, shi ne na ce miki ai ina so in ƙara bayani akan abin da ya faɗa. Sun ɗan kwana biyu kuma a fahimta ta masana kusan za a iya kiransu kusan kamar 'yan sojojin ganima, waɗanda abin da babban abin da yake tafe da su shine ina ne za su samu mafaka kuma su samu kuɗi. Kusan sojojin haya ma zan kira na ce sojojin ganima. Misali, farkon zuwan su Najeriya ai wasu ne suka hayo su, shigen yadda ya faɗa cewa sun taho da wasu. Akwai waɗanda muke ganin cewa ma a nan akwai waɗanda suka gayyace su domin ganin an takura musu, domin a wannan lokacin ɓarayin daji da suka takura mutanen ƙauyukan nan suka gayyato su. Daga baya kuma a wajejen shekara ta 2021 sojoji sun yi ƙoƙari suka kore su. To amma daga baya sai suka sake dawowa, shi ɗin ma kusan gayyata ɗin ce. So wannan, kamar yadda kika sani, a gwamnatance idan zan yi magana zan ce wato wannan al'amari kusan ba abu ba ne da ya bambanta da abubuwan da suke faruwa a wannan yankin na Sahel, wato yankunan ƙasashenmu na Afirka ta Yamma da ta Tsakiya, musamman ƙasashen tun daga ƙasashen tsakiyar Afirka, wato Central African Republic, zuwa ƙasar Mali, zuwa ƙasar Mauritania, zuwa nan har ya gangaro nan da irin su ƙasar Chadi. Wato akwai tashe-tashen hankula sun yi yawa a wannan yankuna, akwai ɓullar makamai wanda ya yi yawa ƙwarai da gaske. Mutane fararen hula sun samu damar riƙe makamai sakamakon al'amura da dama. Na farko akwai su kansu masu safarar makaman wanda suke domin neman kuɗi. Akwai kuma tashe-tashen hankulan da suka faru a ƙasar Libya da sauran ƙasashe. Sannan kuma da akwai matsala ta tattalin arziki, musamman canjin yanayi ɗin nan da ake magana a kai. Kamar yadda shi Malam Jamilu ya faɗa, yawanci ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi a ta'azzara irin waɗannan rigingimu ko kuma waɗannan fitintunu shine yanda mutane suke barin wuraren da suke zaune su ƙoƙarin sai sun je wani waje da ba nasu ba, da ba su sanya ma yake ba, sun assasa muhalli a wurin ko kuma sun kafa sansani. Waɗannan abubuwan shine kusan babban abin da yake jawo waɗannan su kansu waɗannan mutanen. Duk waɗannan abubuwan ne kusan babban abin da ya jawo su har suka yi wannan
Abdulaziz, idan na sake mai da kai baya, kai maganin cewa kamar sojojin haya suke gayyato, kamar suwa suke gayyato su?
To kin san kamar yadda shi Malam Jamilu ya faɗa, akwai wato al'ummu wani lokaci sakamakon wasu fitintunu waɗanda su ma suke faruwa, ganin maybe saboda halin matsi na takurar rashin tsaro, kamar makiyaya da kuma wani ɓangaren su kansu manoma. Domin mu a binciken da muka yi, kamar da na ce miki, mun yi wani bincike wanda aka buga aka wallafa a wata mujallar ƙasar Amurka ta sojoji tun a farkon shekarar 2022, wanda a wannan binciken mu abin da muka gano shine waɗanda ma suka fara gayyato su ma mutanen ƙauyukan yankin Sokoto ɗin nan ta gabas, kusan su ne waɗanda suka gayyato su domin ƙoƙarin samun kariya daga ɓarayin daji. To amma
To kamar muna iya cewa kana cewa su suka taimaka musu har suka shigo Najeriya kenan ta kan iyakoki?
A'a, ai kin san kan iyakokin, matsalar kan iyakokin Najeriya ko kuma iyakokin mu na Afirka gaba ɗaya abu ne mai sauƙi shiga da fita, domin na ɗaya muna da iyaka ne ta ƙasa, wato land border, wadda kuma Yawancinta za ki ga dazuzzuka ne da kuma ƙauyuka. Yanzu misali idan kika je kamar yankin su Illela, ba za ka san ka shiga Nijar ko ka shigo Najeriya ba. In ka je wajejen jihar Kebbi ta can, nan ma kusan abu ɗaya ne. Idan kika zo Katsina wuraren ko Jibiya ko kuma Kwangwalam, duk abu ɗaya ne. Ba za ka san nan Najeriya ba ne
Wannan dalilin ya sa kenan kamar ba iya kare iyakokinmu?
Eh, wannan akwai wannan matsala wadda ita ma kusan kullum masana yana cikin abin da masana ke magana akai ana maganar rashin tsaro a Najeriya da ma sauran waɗannan ƙasashen namu, rashin iya wato tsare ko kuma kare iyakokin ƙasashen nan namu, sakamakon al'umma ce ɗaya kuma akwai zamantakewa na shekara da shekaru.
kare
Sannan kuma inda yake ma babu mutane, babu ƙauyuka, za ki ga cewa babu wani cikakken tsari da za ki ga za a gane ma cewa ka ma fita daga wata ƙasa ka shiga wata.
To zan sake dawowa wurin ka Abdulaziz Abdulaziz, bara in je wurin Dr. Bulama Bukarti wanda ya yi.